Yau za mu yi magana kan ciwon mara yayin al'ada. Mata da yawa suna complain cewa maransu yana musu ciwo lokacin da duk za su yi al'ada, sai sun ta fama suna wahala. To, abin da nake so ku gane shine akwai ciwon maran da is normal dan mace ta shi lokacin da take al'ada. Wato ɗan mild pain hakan ga, saboda abin da yake faruwa yayin da mace take al'ada, akwai abin da ake kira prostaglandin a cikin jikin mutum. Shi wannan prostaglandin ɗin shi yake taimakawa ya sa mahaifanta ta dinga contracting, wato ta dinga matsewa haka tana saki, saboda ta samu ta fitar da wannan jinin da abubuwan da suke cikinta lokacin da mace take al'ada. To, nan contraction ɗin shi zai sa mace ta dinga jin zafi yayin da take al'ada. Amma wai zafin ba wai na tashin hankali wanda zai sa mutum ya fita hayyacin shi, shiga wani yanayi. Wannan shi ake kira da primary dysmenorrhea, wanda kawai ya zo ne dalilin da yasa yake faruwa dalilin wannan al'adan ne da ake yi, sa'annan ko mace ta fara shi ne tun lokacin da ta fara al'ada. Wannan ba wani matsala ba ne, face idan ya zo da matsanancin zafi, mace tana shiga wani hali na tashin hankali lokacin da take al'ada, to tabbas yana buƙatar a je asibiti domin a gano menene. Sai abin da ake kira secondary dysmenorrhea. Shi yana faruwa ne idan aka samu akwai wani ciwo da zai sa mace tana samun ciwon mara lokacin take al'ada. Ba wai asalin al'ada ne yake sa ta ciwon mara ba, a'a. Akwai wani abu da yake sa ta ciwon mara kuma ya zo ya fara daga baya. Misali, endometriosis wani ciwo ne da yake faruwa idan aka samu lining ɗin mahaifa, wato ya zan ce da Hausa, abin da yake shimfiɗar mahaifa ta ciki ta fito, irin shi ya fito a wajen mahaifa a wasu gurare. To, wannan kalan ciwon zai iya sa mace ta dinga samun matsanancin ciwon mara yayin da take al'ada. Abu na biyu, uterine fibroids. Idan aka samu mace tana da tsiron mahaifa, shi ma zai sa ta dinga samun matsanancin ciwon mara yayin da take al'ada. Abu na uku, PID, pelvic inflammatory disease. Wannan na muku bidiyo kan shi, wanda yake so zai iya zuwa page ɗina ya duba ya kalla. Abu na huɗu, adenomyosis. Wannan yana faruwa ne idan aka samu wannan lining ɗin, shimfiɗar da take cikin mahaifa ta ciki, ta tsiro ta shiga sosai cikin naman mahaifar. Ban san ko kun gane ba. To, shi ma wannan adenomyosis ɗin yana sa mace ta zo tana fama da matsanancin ciwon mara yayin da take al'ada. Abu na biyar, cervical stenosis. Idan aka ce cervical stenosis, yana nufin a samu cervix. Cervix yana nufin bakin mahaifa, wani wanda yake dilating, yake buɗewa yayin da mace take naƙuda lokacin da za ta haihu, shine hanyar da baby zai samu, sai ya buɗe ne baby zai samu hanyar da zai fita. So idan aka samu wannan cervix ɗin ya matse sosai, kun san idan mace tana al'ada ta ciki ne jinin yake biyowa daga cikin mahaifan, ta cikin cervix ɗin ne zai gangaro ya fito har ya fito waje. So idan aka samu wannan cervix ɗin ya matse sosai, shi ma zai sa mace ta dinga fama da matsanancin ciwon mara yayin da take al'ada. So in summary, idan kika samu yayin da kike al'ada kina ɗan samun ciwon mara haka, yana ɗan murɗa miki dai sama sama, sai ki samu ɗan pain reliever ki sha, ɗan paracetamol ma zai taimaka. So idan aka samu ciwon maran ya yi tsanani har yana hana ki yin abubuwan ki na yau da kullum, yana takura miki, kina shiga mawuyacin hali, sai a je asibiti saboda a gano meye yake sa miki wannan ciwon maran, me yasa kike fama da wannan azababben ciwon maran, sai a baki maganin da ya dace. So masu cewa wai su in suna ciwon mara ba za su sha magani ba, saboda in kana shan magani lokacin da kake ciwon mara ba za ka haihu ba, wai yana sa rashin haihuwa. Ni dai ban taɓa ji ba, kuma ba gaskiya ba ne. Kawai kina wahalar da kanki ne. Kina jin ciwo, ki nemi magani ki sha. In ciwon ya yi tsanani na tashin hankali da over the counter drugs ba za su yi ba, sai ku je asibiti a duba a gano menene matsalan ki, me ya kamata a miki. Allah ya sa mu dace.